Ku da Allah, missa an ka lizimta ma Bola Tinubu maganganun Jafar, an ka ɗauke ma Atiku Abubakar maganganun Jafar? Nera, ka ce nera. Kuna fahimta? Ai kamata yadda maganganun Malam Jafar, Allah shi mai rahama, sun ka lizimta ga Bola Tinubu, maganganun nan su lizimta ga Atiku Abubakar, don mutum guda ya yi su, kuma adilin mutum. Kuma ku ɗauka babban malamin hadisi, Allamatul Asar, shine wa Shehul Muhaddis, wanda an kai sani da Abu Abdurrahman Albani Zaria, abinda Bahaushe ka cewa yaro ko da naka kaso na ƙwarai. Malam Auwal Albani Zaria bayyana Atiku Abubakar, ya ce azzalumina.
Kaduna suka rinka fitowa suna goyon bayan Atiku Abubakar, tsohon shugaban ƙasa, har suna yin shirye-shirye suna cewa naka sai naka, suna cewa ai bayan Sardauna ma ba a sake samun wani Sardauna ba sai Sardaunan ganye, wanda wannan mutum ya bayyana cewa kasurgumin azzalumi ne, macuci ne. Duk inda zalunci da barna suka bayyana, ya riga ya gama bayyana su. Amma sai zama shugabannin malamai jibga-jibga waɗanda ake ji da su na ƙungiyar Izala sai suka fito suka halafa shi, suka yi mai muhalafa, suka goyi bayan shi. Hasali ma ranar zaɓen shi har rigar zaɓe suka sa don su fito su kare shi, su tsaya mishi. To wannan ma ɓarna ce.
Tsakaninku da Allah, da masu ba Atiku taskiya yanzu da Malam Auwal Albani, wa mun ka kyautata mazato? To duk abin da aka son a nuna, maganganun da Malam Jafar yayi akan Atiku ƙaryata, maganganun da Albani yayi akan Atiku ƙaryata, saboda mi? Saboda nera. Ya Allah, ka tsare mu da duk dukiyar da za ta sa mu kada mutuncin mu, kada mutuncin addinin mu. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka da siffofinka, Allah, ba mu san na kirki ba, kai ka sani. Ya Allah, ga 'yan takara nan sun hito, Allah, duk wanda zai zama maslaha ga arewacin Najeriya da musulmin Najeriya, Allah, ko ba mu so ne, Allah ka bashi. Ya Allah, duk wanda maslaha na ga al'umma, Allah ka bashi. Ya Allah, duk wanda musiba na bala'i ne ga al'umma, ya Allah, ka kare shi. Ya Allah, ka kalle tahiya tai. Kuma abinda zai nuna ma duk waɗanga 'yan takarar ba su cincinta ba, su dace ba, ka samu mai tallar Bola Tinubu, ka samu mai tallar Atiku Abubakar, ka koma da shi gehe, ka ce tsakaninka da Allah, da Bola Tinubu da Buhari, wa hidama? In ya waiwaya ya gaba ba kowa, zai ce tunda ka ce tsakani da Allah, Buhari ya hishi dama. In ka koma da mai tallar Atiku Abubakar gehe, ka ce tsakaninka da Allah, da Atiku Abubakar da Buhari, wa hidama? Zai ce tunda ka ce Allah, Buhari ya hishi dama. Buharin gafa da muha ganin cewa wallahi sai mun ɗauko can cikin kahiran harko, sannan mu ɗauko wanda ya hishi rashin ganin tausayi. Ba sai mun kai da da'irin musulunci ba, rashin ganin tausayi ne ce. Hir'auna, duk da Hir'auna ya taimaki mutane ne ko bai taimaki mutane ne ba? To yanzu wai wanda Buhari ya hiya dama shine annan kana tallata, kana cashi an maslaha ga arewa. Ya Allah, ba mu san wanda an maslaha ba, Allah kai ka sani. Allah, lalabe na muke, Allah ka damƙo wanda shi an maslaha. Allah, koda bai da kirki, Allah ka mai sai mai kirki. Allah ka gyara Najeriya, Allah ka gyara Najeriya. Amma ba yadda za a yi ku ɗauko muna Bola Tinubu wanda ka shiga cikin mata yana rawa, dattijo ya kai shekara 70, ku ce wai shi an maslaha. Ku ɗauko Atiku Abubakar yana cikin mata yana rawa, ya kai shekara 70, ku ce wai wannan shi hakishin musulunci, shi hakishin ta mu ce shi dai ka kishin aljihunka. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.